Ya kife, in ji Narambaɗa, ko ba haka bane ba? Kowane gida za a ga AK Foundation yana da shinge ko ina. To duk ina shingen yake? A jam'iyyar APC. A 1999 jam'iyya biyu, da PDP da APP, yau waye shugaba nasu wanda ke jam'iyyar APC? Me yasa? Akwai riƙon amana? Akwai riƙon amana? To ga ɗan amana, ku riƙe shi amana, zai riƙe ku amana.
الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Nigeria, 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 Jigawa, Jigawa, Northwest, Northwest, Northwest. To al'ummar Garki, to Garki da Babura fa, Garki da Babura fa, to Garkin fa, Garkin fa, Garkin fa. Mai girma shugaba jagora, tsohon gwamnan jihar Jigawa, kuma ɗan takarar majalisar dattijai, dattijo wanda ya raya wannan jiha, mai girma shugaba jam'iyya, mai girma ɗan takarar deputy governor, mai girma shugaba Matawallen Kazaure, masu girma 'yan takarkaru da suke wannan wuri, al'ummar Garki, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a yau Allah ya kawo mu wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta Garki. Kuma farin ciki na shine an karɓe mu cikin nasara, cikin jin daɗi, cikin annashuwa. A koda yaushe abun farin ciki na, idan mun fita yaƙin neman campaign, sai ka ga yaro ƙarami ɗan shekara 5 da yarinya ƙarama tana cewa ko yana cewa gobe ta Allah ce. To ko a wannan abin farin ciki shine mun kawo tarbiyya da ƙarfafa addininmu a wannan jiha. A da idan an fita campaign, yaro na ɗaukan tarbiyya, sai ka ji yaro bai san me zagi ba, amma yanzu sai dai ka ji yaro na cewa gobe ta Allah ce. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mi kabbara, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To duk wanda ya dogara da Allah, duk wanda ya imani da Allah, to insha Allahu Allah ne mafitansa, kuma Allah ne zai ɗora shi duk abin da ya sa yake nema. Jihar Jigawa mun yi imani da Allah, mun yarda cewa Allah ne zai bamu, kuma za mu tsaya mu riƙe amanar ku domin mu fitar da jihar nan a cikin yanayin da take ciki. A yau mata, idan ka duba yanayinsu, yanayin da suke ciki, sai dai a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin tausayi ne. Mata sun sai da duk kayansu, su samirinsu, kayan ɗakinsu, domin su riƙe gidajen mazajensu. Menene dalili? Mai gida zai tashi babu abin da zai iya ciyar da iyalinsa. Matasanmu ba su da abin yi. Shugabanninmu da jagororinmu, idan ka duba ko ina a jihar Jigawan nan, abin tausayi ne. To ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Jigawa cewa mun yi shirye-shirye na farfaɗo da martabar wannan jiha insha Allah. A yau shugabanninmu da jagorori, duk wani shugaba yana cikin wannan jam'iyya.
Kuma duk wanda yake cikin wannan jam'iyya al'umma ne masu kishin wannan jiha. Menene makomanmu? Makomanmu shine mu haɗa kan al'ummar wannan jiha. Kada mu bari shugabanni ko a ce jagorori na siyasa su dinga amfani da mumbarin siyasa domin su raba kawunan al'ummar wannan jiha. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe cewa zuwan nan da za mu yi, idan Allah ya ba mu nasara, ba mu da wani kishi sai al'ummar jihar Jigawa. A yau idan an duba yanayin PDP, a yau idan an duba yanayin da masu sarautar gargajiya suke ciki, na zagaye ko ina, mun shiga lungu da saƙo, kuma na ma kan dubawa. Wani idan ka je gidansa, matsugunni ma ba shi da shi. Idan an duba malamanmu, za a ga yadda masallatanmu suke. Idan an duba makarantunmu, za ka ga cewa babu rufi. Idan an duba asibitocinmu, za a ga babu likitoci. Duk wani rukuni da idan ka duba a wannan jiha ya taɓarɓare. Na faɗa cewa a ƙudurorin da muke da shi, jihar Jigawa Allah ya mutu arziki, amma ana neman shugaba da yake da basira, da yake da ilimin da za a iya buɗe wannan jiha domin arziki ya shigo cikin wannan jiha. Dogaro da gwamnati ba shine hikima ba ko basira. A'a, ka ƙarfafa al'ummar jihar nan wanda suke da kuke kasuwancinsu, a nemo arziki da za a samu arziki a cikin wannan jiha. Wanda 'yan kasuwanmu, a nemo 'yan kasuwa da za su kawo jari da dukiya da al'ummar jihar Jigawa za su amfana da ita, domin matasa da al'ummar wannan jiha, a buɗe wannan jiha, a ƙarfafa arzikin da yake cikin wannan jiha. Kuma insha Allah idan kuka ba mu wannan amana, ko ba komai muna da shugabanni da jagorori wanda suka goge akan sanin menene shigo da tattalin arziki a wannan jiha. Za mu tsaya mu ƙarfafa wannan arziki. Mata, a koda yaushe idan an yi zaɓe ana manta da ku. Mun fito da iyalanmu domin mu tabbatar muku cewa wannan gwamnati da za mu yi, mata da matasa, gwamnatin nan taku ce. Matasa, daga an yi zaɓe, wayar wanda kama ya amfani da kai akan zaɓe ba za ka ƙara samunsa ba. Balle a ce ya dawo ya ga yanayin da kake ciki, balle ya waiwaye ya duba yanayin da iyaye suke ciki. Na faɗa, idan Allah ya ba mu nasara, dattawan da ba su da ƙarfi da ba yadda za su yi, mun ɗauko musu tsari da idan sun je asibiti za mu ɗauko tallafin da magani idan za su karɓa asibiti daga shekara 70, komai na dattijan jihar nan kyauta za mu yi masa insha Allah. Matasa, kamar yadda nake faɗa koyaushe cewa za mu kafa dokar ta ɓaci a kan rashin aikin yi a wannan jiha domin ku samu abin da za ku yi, mu nemo arzikin da zai taimake ku a wannan jiha. Insha Allah idan kuka ba mu amanar ku, za mu tsaya mu riƙe amanar ku bi izinillah insha Allah. Ina kira gare ku, idan lokacin zaɓe ya yi, Allah ya gama hukuncinsa. Jam'iyyar PDP bi iznillahi za ta kafa gwamnati daga sama har ƙasa. Kun amince za a zaɓi jam'iyyar PDP? To a ɗaga hannu in za a zaɓi jam'iyyar.